Ƙauye wanda baya jin tsoron Allah.
Idan sauri kike, in kai ki mana akan babur. Dan na san dai na dora ki a babur ka tafi, ai zai fi sauri.
Ni wallahi ba zan hau ba, kana gani da yayana za mu tafi.
Amma dai na san kina so na gaskiya, shi yasa ma kika saurara. Amma ba matsala. Ko da kin dawo ne, zan zo da Allah mu haɗu da ke mu ɗan yi magana. Kin ji ko? Za mu yi magana Allah da. Kuma duk munafurcin da za mu yi kike da.
Alhaji, na wuni?
Ina gajiya.
A wuni lafiya?
Madalla.
Yawwa. Alhaji, dama irin alhamdulillah wallahi.
To madalla.
Dama Alhaji zuwa ne akan irin taimakon da ka ɗan saba yi.
Eh.
Shine na zo a yi mun.
To.
Dama matata ce ta haihu da kuma gobe suna.
Allah sarki.
Babu abincin da za a dafa kuma babu ragon da za a yanka.
Ina kake? Rubuta. A rubuta ko?
Eh?
A rubuta dai ko? A fara rubuta dai kawai da kake.
Alhaji, irin taimakon ne da ka saba.
Nawa kake so?
30,000 ma Alhaji.
Shine ta a fara rubutawa. Ka yadda?
Ya Alhaji.
Fara rubutawa, ina neman 30.
Yana neman 30,000.
30. Eh, idan na baka 30,000 zaka dawo min da 50,000.
Za ka dawo da 50,000.
Madalla.
Ba musu Alhaji, yayi yawa.
Ban gane yawa ba.
Yayi yawa Alhaji.
Nawa kake so? Nawa kake so?
Alhaji, abban mun dai in ka 30 ɗin yana na.
Ashe kai kafin ma kenan. Kai ka tana min kuɗin kenan ma.
A inda ba za a haka ba kuma ai ba ci gaba kenan. Wato abin da yake faruwa, in dai ka ga ba za ka iya wannan tsarin ba, to ka haƙura ma ka sa kanka salama ka tashi ka tafi.
Kawai. Kuma ka yarda lokaci kake so, ka yarda 45.
45 Alhaji.
Eh. Zan baka 30, in ka tashi dawowa da ita ka dawo min da 45, interest kenan, abin da mutum ke cewa interest. Ya yi maka ko bai maka ba?
Na amince Alhaji.
To shikenan. Yanzu kai sai ka je ka bashi, rubuta mana.
Eh, ai shi ne. Kuma kana ji?
Eh.
Yanzu haka ba mu da rago. Sai dai mu baka akuya mai lafiya mai ƙarfin gaske wadda kuma komai za ta iya yi. Sannan sai a baka kayan abinci na sauran kuɗin. Lokaci na yi sai ka da mana da kuɗin mu.
Ka yadda?
Ka aminta?
Ita hakika ba wai lalle wai sai an haifi yaro a yanka rago ba, ko kuma an haifi yarinya a yanka tankiya. In Allah duk abin da Allah ya sare maka.
Ka jibga da ƙasa.
Kawai shikenan sai ka yi.
Ka amince?
Alhaji, ai rago ya fi akuya.
Ba ai ce aka koma me koya mana za ka yi?
A'a, ba koya ma zan ba Alhaji.
Ilimin kafin mu?
A'a.
Ha?
Ka zana dai ko?
Rubuta masa lalla.
Ka zana Alhaji, zan yi.
30,000 a 45,000. Ba ke sa hannu saboda hukuma.
Sa hannu ana.
Mai kuɗin ƙauye ka saba da jinga ba batun riba don alkhairi ba. Gashi ka iya birga katon ƙauye wanda baya jin tsoron Allah. Mai kuɗin ƙauye, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne.
Na fa kwana biyu na son iya sa hannun nan naka.
A ai ba za ka iya ba.
Irin na shugaban ƙasa ne.
Ba za ka iya ina.
Minti 3 ake ana yi.
Ina ai ba za ka iya ba. Malam, ku tashi ku je.
To Alhaji.
Ka bashi akuya, ku je ka bashi buhun shinkafa ƙwaya ɗaya. Sannan ku je kango ka bashi kuɗi.
Ba mu je Alhaji.
Yawwa,
Saka ake gane ta dole sai da kwatance ake zuwa sabon gudan bauta.
Nan hanyar ta ce. Yanda na zo na kafa na tsare ɗin nan. Allah ya sa na tsare a sa'a. Yarinyar nan ta karɓi bukatuna ta nuna min tana yi na aba. Wala ruwa ta sha. Wannan a ina soyayya na kan tuno Sadi Sidi. Makamashin rurin ƙauna sai garwashi zai ƙone raina. Wannan har kaina ma zai ƙone alƙur'an. An Sadi Sadi ya iya waƙa. La ilaha illa waƙa Sadi ita ce take cancanta da soyayya. Sai yanzu kawa dan ni yake yin waƙoƙin sama ina wata soyayyar alƙur'an. Kai sarki.
Rani ina zuwa. Riƙe mun. A na duba babu kayan abinci. Abinda za mu yanzu ni da kai mu koma gurin Alhaji sai mu gaya masa babu kayan abincin, sai a baka canjin ka, tunda ita wannan akuyar kaga za mu bata 25,000. Shine abin da za a yi. Mu je mu koma ta nan ɗin. Mu koma ta nan ɗin zai fi sauƙi.
Ranki daɗe. Ai da na ganki na ji gabaki ɗaya hankali na ya tashi. Ba zan samu nutsuwa ba matuƙar ban ganki ba. In dai na zo nan na tsaya, to na san Allah da zan ganki. Saboda a kanki zan iya komai. Za mu iya tashin duk wani wanda yake garin nan. Ke ki zauna. Saboda ke ce sarauniya, kuma ke ce nan alkyabban mata. Kuma ke ce wacce in na ganki zuciyata na kan ji sanyi a cikin raina. Shi yasa na taho miki da wannan dan ki karɓi soyayyata da kuma kyautatawa soyayyar mu.
Kaga malam, ba aure za mu yi mata ba, karatu za mu yi mata za ta yi.
Ka dalla malam miya haka, yayana ne fa.
Za ka zo ki magana banza, magana wuri. Hannu za ka zo ka kalla ka ce wani wai ba aure za ta yi ba, karatu za ta yi. Kai ɗin banza, kai ɗin wafi. Ɗan renin hankali, hula kamar ɓawon gyaɗa. Ba har ka kallon ka ce wani wai wani. Alƙur'an da a ce ɗan daba ne ni na lima ma wuƙa a gunna wallahi, dai kuma ka cire ta da kanka. Sai ge fuska kamar kwali. Ina jin Alƙur'an a wannan watan gidan ku sai an yi gobara dan hina zagaya na gunza wuta a cikin gidan ku ina jin tukuna. Za ga hauka baka san dan Allah ba. Kai. Ai dan bakin ciki ma nake tare. Ga yaron nan bai nuna min ƙauna.
Mai kuɗin ƙauye ka saba da jinga ba batun riba dan alkhairi ba.
Salamu alaikum. Girma!
Shi ka iya birga.
Alaikum salamu.
Ƙara lafiya.
Baya jin tsoron Allah.
Kuturar uwa a zauna da ke dan dole, marga margan dutse gagari yaro tura ka bewar kan kabari bakin cikin mai tausayi. Wato mun je gidan gona da shi.
Eh.
Na duba rumbu, gaskiya abinci ya ƙare.
To.
Sai na ɗauko wannan akuyar sai aka bashi.
To yawwa.
Eh, kuma wannan akuyar mun rubuta ta akan 25,000.
To.
Don haka abin da in rage za a bashi 30,000, 5,000 ne. Ije i samu abin da zai siya can gefe kowanne shi isa nemo.
Mana ka je ji bayanin ku?
Eh Alhaji, na ji bayanin.
Wamba Kano habu na gidan maji. Rawajen na tudan. Wamba Kano habu na maji. Bashi.
Tisa.
Kirga. Kai ta yau. Sake tisawa, sake tisawa, sha'anin kuɗi.
Ara.
Ba maki ɓarawo ne kai. Ah, to kar ka. Yayi?
Ya cika Alhaji.
Shikenan. Je ka.
To.
Kai, kai, ya. Ka san Allah. Kar wata ya ƙare. Ka dawo da kuɗin nan. A samu matsala.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba mutunci ne da ni ba kan kuɗi ni.
Ai wannan ba ma yadda za a yi.
Allah ko?
Allah. Je ka.
To Alhaji, na gode.
Eh,
Nan, ba nan.
To.
Sai lokaci in yayi a wannan. Kuma Allah shaida ne gashi ma an kwalla kiran sallah. An baka abin nan.
A to.
Ni abin da nake so ranka Kaga wannan?
Eh, eh. Eh.
Ni fa ina sane ne ta zuga haka ba shi akuyar nan. Ai yana da wata tafkekiyar gona wadda gurin yayi kama da inda ana kallon sa naka ne.
Allah ko?
To in bai dawo da wannan ba, ya zama wajibi wannan gonar tashi ta zama taka.
Abin da za ka yi, tun da haka ne, je gurin Malam Sha'ibu ya rubuta mana shashatau, kar ma ya da kuɗin.
Shikenan. Ƙara lafiya. Girma.
Ban hannunka.
Yau ni kaina ne arziki.
To abokin nema an ba gaisa da shi ba me amfani?
Wannan gaskiya ne. Godiya nake fa.
Sai na hanka. Madada.
Mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne.
An samu kira lafiya.
Lafiya ƙalau. Ya ƙoƙari.
Wato Wato akwai wani abu da ke ci min tuwo a ƙwarya.
Na'am.
Kuma a gaskiyar magana, zaman mu da kai, idan ba ni na fito na gaya maka ba, to gaskiyar magana na ɓata ni na tsarin.
Na'am.
Yadda kai da ni muna tare da kai.
Gaskiya ne.
A zauna a ta yi da mutum, kana zaune baka gaya mashi ba, kai baka hana ba. Ba daɗi.
Allahu akbar. Allahu akbar. To ka san ita duniya haka take. Duk lokacin da aka ce ka zauna ba wanda zai yi da kai, ba wanda zai ce ka ɓata masa ko ya tafasa sauke.
Ayya, Ayya, Gaskiya ne.
To ai baka zama mutum ba. Eh, ai da saura. Amma a ce yau kana da masu maka hasada a gefe a gefe a gefe, to babban abin da ya kamata ka san su, su waye su muke maka hasada, sai ka zauna da su lafiya.
Wato babban magana shine.
Na'am.
Wanda yar tamu Jamila.
To naji.
Ka ɗauke ta ka je ka sa ta makarkata. Sa ta makarkatar da kai. Baka kyauta mana ba.
Allahu akbar.
Baka kyauta mana ba.
Na'am. Na'am.
A duk cikin dangi. Kama na uwa ko na uba.
Na'am.
Babu wanda aka samu zakka.
Na'am.
Sai wani Jamila da kai mata.
Haka ne.
Baka kyauta ba.
Gaskiya ne. To yanzu ni tambayar da zan maka guda ɗaya shine.
Kyauta ba. Eh.
Da ilimi da jahilci a gurin kowane mutum, ko mai ilimi ne ko jahili ne, in aka ce ya ɗauki ɗaya, wanne zai ɗauka?
Eh. A'a, ai ba jahili a garin nan.
A'a, ba jahili na ce ba, da ilimi da jahilci.
Eh. Haka.
Idan aka ce mutum ya ɗau ɗaya, Aka zube su gasa a gabanka, wannan ilimi ne, wannan jahilci ne, wanne za ka ɗauka?
Aka zube su. Ilimi za a ɗauka. Ilimi shi za a ɗauka.
To wannan abin da na tura ta yi ilimi ne mai zaman kansa, kuma ilimi ne na duniya, kuma ilimi ne da idan ka bi shi a hakan za ka samu lahirarka. Ƙwarai kuwa.
A makarkatan?
A'a, abin da nake so ka fahimta shi ne, ita fa duniya da take kullum fa ilimi ƙara buɗa shi ake.
To yanzu in ta gama me za ta yi?
So nake ta zama likita. Yadda marasa suturan nan suke kalle mana tsirecin mata da 'ya'ya. Dukkan ina mai shawartar ya iyayen 'ya'ya na nahiyarmu su yi ƙoƙari su sa 'ya'yansu a makaranta domin su yi karatu kowane fanni a cikin fannin boko.
Zaman ba zai daɗe ba. Ya haƙuri.
A'a, ba haka bane.
Ya haƙuri. A'a, ka yi haƙuri.
Kai fa ka bani tarihi.
To tarihi me baka?
Ka ce kakarka lokacin da ta tafi Maka ana raban takardar zaman ƙasa.
Eh. Eh.
Sai malami ba su fatawa ya ce wanda ya karɓi takarda a duniya ba zai karɓa a lahira ba.
Eh.
Sai suka je suka bubunne.
Eh.
Da yanzu ku 'yan ƙasa ne a Saudiya.
A'a. A'a.
To me haɗa takardar duniya da ta lahira?
To wai da za a yi wa mutum da haƙorin shi 30 sannan a gaba shi wani abu da bai sani ba. Ni dai ta magana tun da ka kita ba za ka zama magana a ƙare.
Ni dai ina baka shawara.
Zai ta yi. Allah sarki.
Wallahi yar wajen ka ma a sa ta a makarantar nan.
Sarki Jamila.
Tabbas. Kuma ni ina da iko da ita, wallahi sai na sa ta a makaranta.
Allah sauke maka.
Amin ya rabbi, amin.
Sauke maka.
Amin. Kai kuma Allah ya ɗora ka akan hanya madaidaiciya.
A kanta nake, shi yasa har na kawo ƙofar gidanka.
To Allah ya wayar da kai. Ka waye.
Wayewa me ya rage mu?
Ka waye, ka bar 'ya'yanka su yi ilimi. Ilimi yana da amfani kowane iri ne.
Zan tafi. Zan tafi.
Yawwa.
Eh, zan tafi.
Dai na tabbatar ilimi yake sa a kwashe maka kashi a gidanka. Tunda in ka cika shi ba za ka kwashe ba, sai masu ilimin abin sun zo. Me yasa ba ka yi da kanka? To duk ilimi ilimi ne. Kowane iri ne. Ka yi shi kuma.
Kana naka magana.
Eh.
Ka je wurin masu garaya ka zauna. Ilimi.
Ilimi ne.
To an ce ba an ga maka magana kana son ka ga mani magana daban-daban.
Ka gani? A nan za ka gane bori da boriri da hauka da hauka.
Kai mu fa ba abu da ba mu sani ba.
Ah, na sani.
Kyale nan gurin.
Na sani. Sai
Daga jan gwiwa za mu san nagari, za mu san shirme ake yi.
Yawwa.
Kana wannan magana.
To Allah ya shirye ka.
Kai zaman ka.
Ai a ai sai na cika ladana.
Allah kai zaman ka.
Ai duk mutumin da ya zo wurin ka zumunci, to ka taka mar, kai ma za ka samu lada.
Babban zumunci ne don Allah ka shirya ni na makarantar nan. Don ta saba mana lafiya mu je inda duk muka taka hankalin mu kwance, amma yanzu cikin tashin hankali muke. Cikin tashin hankali.
Wannan zance fa wallahi sai dai a yi ta yin sa. Amma maganar in cire yarinya ba zai yi ba.
Suna makaranta da su ci.
Alhajin Allah, Akwai takin manoma da aka kawo wanda ka ce a raba.
Wai. Shekaran jiya ba a raba takin ba ne?
A to ai wanda aka siyo 2,000 nan ne ka ce a 7,000 7,000 za a ba da shi.
Ya 7,000? 11. 11,000.
Kuma ji kamar ka ce dubu
Daga Lagos aka suka kawo su.
Haka ne. Masu motar nan.
Eh.
Wai an tare su sun wannan. Alhajin Allah. Na gani ai.
Miyar kariya za a yi maka. Ka taɓa zuwa Iko? Ka wuce zuwa Fatakwal.
Na dai ji a rediyo.
A shirya ma miyar kariya. Kai!
Wannan ɗan karen naka ne? Kai baka san asara ba.
Kare ta a'a da kwata kwata.
Kwata kwata, billahi lazi, kwata kwata ni.
Inna lillahi. Yanzu wannan fa ina ga shikenan sai makabarta.
Eh.
Matarsa ce.
Matarsa ce, ba to ba kuɗi.
Kuma banda ba hankali ita ko muna bin shi bashi ma shi.
Allah.
Allah a ba zai zo ba. Wannan muna bin shi bashi.
Ba Alhaji Burmuri?
Shine.
To ba shi.
Muna bin shi bashi.
Bari ko mutu bari sai Sai ta mutu mu je mu ce to abin da za a yi a gadanta a ba mu kuɗin gadan.
Wajen 42,000 muke bin.
Ko kuwa? A gadanta i ba mu kuɗin gadanta.
Yaya Hadi.
Eh?
Hankalin mai saran kaba i koma garina.
Wallahi.
Wannan? Wadda Alhaji, kwanta da hankalinka. Komai naka ida jikinka.
Ban gane kayana ba.
Ita ce fa wanda aka baka jinginan nan. Sai duba. Sai duba ce. Ƙara lafiya.
Wannan ne?
Ita ce.
To.
Ai ni dama ran da muka zo ana sa a hannu, ana rattaba sa hannu. Na yi maka hange, dogon hange.
Ita ɗin wannan?
Taka ce.
To abin da za a yi yanzu.
Eh.
Tunda ma dai ai menene? Da kuɗi a gidan ka?
Akwai kuɗi.
Ka je ka sai fura da nono.
Eh.
Ka aika gidan. Ka ce a dama min ta kawo min gidan gona.
An gama. Print of representative. I will want to give you enjoying because of ni ina son ga kana farin ciki. Ka san ina riƙe kalmomin ka da turanci. Dama nan ne gidan nasu.
Nan ne ku?
Eh. Yanzu zan je in siyo furar.
To ka je.
Na san kan nan ta da daga niƙa.
Ƙwarai kuwa.
Sai kawai in bayar.
Je ka maza.
Eh.
Ka biya ta gurin man da burin. Idan mata ta mutu ka bayani.
Kuma makabartar ka ɗin nan ai tana nan har yanzu. Makabartar ka yanzu duk mutumin ai dama mun sa kuɗi.
Biya maza, biya maza Mace
3,000 to farashi za a ƙara.
Ya 3,000 mace? Ha? Akwai ake mace 5,000.
Namiji.
Namiji 10,000. In mutum ba zai binne ubansa ko uwarsa ba, ya binne a ɗakinsa.
Samun hannu. Doka ta faɗa. Samun hannu. Ƙara lafiya. Na san ga wannan sa hannun na manyan mutane.
Ka ji ana an girma kyal.
Shugaban ƙasar Germany.
Germany.
Ba tafi gurin mai fura.
Maza.
Eh, sai na da Alaji. Sai na da Alaji.
Madalla.
Kai. Ina da zama buta. Ha! Yarinya. Bara dai in ga wannan abu.
Manzon Allah cewa ya ni ban taba ganin abu mai rauni amma da yake tafiyar da hankalin mai hankali a cikin ku mai matsayi irin mace ba. Karamar mace bata kai ta kabo, wallahi sai ta gigita mutum babba.
Kwarai da gaske, wallahi gaskiya ne malam. Allah wallahi ni kaina ina azabtuwa a wajen wannan yarinyar. Bala'inta na masifan ta ya fito da ni. Yarinya inda a ce a yaƙin duniya ne, wallahi in na zabga mata gwari sai a iya samun matsala.
Malam Hudu.
Na'am.
Lafiya na yanka ƙofa gida sai bambami kike ta yi?
Wallahi yarinya ne karama.
Ikon Allah. Me ya faru?
Tun da aka auren min da ita yarinya nan take zalunta na.
Eh to gaskiya ni kana kwana biyu na ga da alama kana cikin damuwa. Saboda ni na san cewa rumfata ta shayi normally magidanta ƙarfe 8 ƙarfe 9 kowa da kowa ke shiga gida. Amma kai ko jiya in ban manta ba sai ƙarfe 12 ka shiga cikin gida.
Wai da ma abu da nake nufi. Idan na kai 12 a waje, ka gane? Lokacin daidai ta yi bacci sai in yi lamo in je in yi kwanciya na. Asuban fari sai in fito.
A to gaskiya in dai haka ne na gane matsalanka. Kuma na san maganin matsalanka. Kaga wannan?
Eh.
MSK booster kenan.
Eh.
Maganin maza mafi inganci.
To.
Zan baka shi. Duk wata damuwa da wata hayaniya da ke tsakaninka da matarka in Allah ya da ta zo ƙarshe.
Kace MSK?
Eh, MSK booster.
Eh. Shi wannan ina buƙatar shi ya zan yi?
Yawwa. In kana buƙatar shi akwai ɗan Najeriya naira 5,000 ake sayar da shi. Akwai ɗan America kuma $10 ake sayar da shi.
$10 a kuɗin America.
$10 ake sayar da shi. Sosai.
To masha Allah. Kuma ka ce ka bani.
Na baka shi kyauta.
MSK booster.
Eh, MSK booster maganin maza mafi inganci.
To ita gwamnati ta yarda da wannan?
NAFDAC sun riga sun yi approving magani.
To masha Allah.
Duk wata rigimar ku ta kare ka da iyalinka.
Na gode. Wannan kuma wace ce?
Wannan da kake gani mata ta kenan.
Matarka.
Sabon aure kenan.
Bibi zo mu ci.
Baby baby.
Wa baby. To Malam Hudu sai an jima.
Ba matsala. Ni ma bara in je in yaki. Ka ji ko? Allah ke sai na yaki.
Isla. Malam Hudu.
Na'am.
Wai lafiya kwana biyu bana ganin ka? Ka san dama tare da kai muke tashi gurin shayin nawa.
MSK booster.
Eh.
Tabbas na yarda cewa MSK booster shine maganin maza mafi inganci.
Kwarai mako da gaske wallahi.
Ina ba ma kowane magidanci shawara da ya nemi MSK booster. Shine kaɗai abin da zai iya sa ka zaman lafiya kai da iyalinka.
Kwarai mako da gaske. Sai mako Malam Hudu.
Eh?
Baby ina jiran ka.
To ga nan zuwa sai wata rana.
MSK Booster.
MSK Booster.
MSK Booster, maganin maza mafi inganci.
Kuɗin ƙauye ka saba da jinga, ba batun riba don alkhairi ba. Gashi ka iya burga, katon ƙauye wanda baya jin tsoron Allah. Mai kuɗin ƙauye na, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne. Ga gobara daga kogi, Allah sarki shi yake kare ta. Mai kira ga mutane, al'umma sai mu daina mugunta. Zabuwa kin zane, shi ne ya saka ake gane ta.
Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Tage Entertainment.